Abin da za ka gane cewa ma ana cikin taɓaran sosai. Yanzu misali, a unguwanmu za a yi delegate ko unguwanku za a yi delegate. Ana so a samu delegate ɗin da za su tsaida ɗan takara a jam'iyya. Tun daga nan za ka fara jin tsoron al'amarin. Za ka ga an je wancan majalisar masu zaman banza ne, an je wajen wa'incan al'umman 'yan shaye-shaye, ana sussunto wa'inda su ne za su zama delegate. Ana wakilan da za su je su tsaida ɗan takaran da zai zama shine shugaba in an yi zaɓe a jam'iyyu.
Wakilai na al'umma.
Kaga tun daga nan za ka gane ba a shirya ba. Yanzu misali an ɗebo koma bayan al'umma an ce su ne delegate ɗin da za su tsaida ɗan takara. Wancan ɓangaren ma ya ɗebo koma bayan al'umma ya ce su ne za su tsaida ɗan takara. In sun je za su kalli cancanta ne ko za su kalli taɓar su ce?
Za su kalli maslahar su ce.
Taɓar su ce, maslahar su za su kalla. Maslahar su za su kalla. So haka tun daga nan wurin ake fara samun matsala. Sai a tsaida ɗan takaran da su delegates bukatunsu ya wannan, amma shi wancan ɗan takaran da ya cancanta shi ba ta shi ake ba. Shi yasa masu cancanta ma ba za su tsaya ba. Saboda sun san ba su yi daidai da 'yan siyasan da ake kira 'yan siyasa ba. To tun daga nan sai a samu damuwa wajen wane ne zai zo ya tsaya shugabanci. To shugaban da za a tsaida ɗin sai ya zama ba shugaba ne cancantacce ba. Ba shugaba ne cancantacce ba. Sannan akwai disagreement tsakanin al'umman da ke sama. Kaga wannan mutumin tun da ba cancanta ta kai shi ba. To har yanzu su wa'innan mutanen ma da suka zaɓe shi suka kai shi sun san ba aikinsu ya je yi ba. Sun san aikin shi ya je yi. Misali delegates nan da suka je aka ba su kuɗi, da aka ba su kuɗi suka yi zaɓe sai ya tafi. Sun san tun da ya ba su kuɗi ya je buƙatar wane ne.
Buƙatar su.
Da buƙatar su zai je da bai anshi kuɗi a hannunsu ba. Da bai ba su kuɗi a hannunsu ba. Da su ne za su biya shi don ya je. Da ya ba su kuɗi sai ya zama na cewa ya je don buƙatar shi ne. Gashi ma har ya wannan. Saboda haka 'yan siyasa yau za ma sun mai da kamar siyasa kamar sana'a ce. Wanda harkar shugabanci ba taɓa tare da shi a cikin akan harkar kasuwanci ba.
Na'am. Akan kasuwanci a harka eh na'am.
Shugabanci duk in an gina shi akan harkar kasuwanci to shi kenan al'umma ta lalace ta taɓare kamar yadda muke fama yanzu. Ana tare da shugabanci ne don maslahan al'umma. Shi yasa za ka ji irin su sayyidul qaumi khadimuhum na nan. Sayyidul qaumi khadimuhum. Shugaban al'umma ma'aikacinsu ne, hadiminsu ne. Wato shi ba ya je neman maslahar kanshi ba ne. Ya je neman maslahan al'umma ne. Saboda haka dole sai yana da qualities.
Dole sai yana da qualities.
Idan bai da qualities ɗin akwai matsala. Idan bai da qualities ɗin akwai matsala. So haka kaga
Kuma kamar yadda ka faɗa malam, da zaran wanda yake da cancanta ɗin ya fito na ɗaya ba zai kai labari, in kuma ya kai ba zai ɗore ba.
ba sai ɗore ba. To da tun farko amma ita shi harkar shugabancin ga dambawul da aka anso dimokuraɗiyya a matsayin hikima, sai a tsaya sai a kalle shi masu ilimi da masu fikra su zauna su kalle ita dimokuraɗiyyar nan ta dace da al'adan Bahaushe, ta dace da addinin Bahaushe, koko tana da buƙatan kwaskwarima can da nan. Da misali Allah ya yi taimako tun daga jam'iyyu ba a yarda su tsaida ɗan takarar da bai dace ba. To kaga dai mutanen da za su je don maslahan kansu dole wanda ya dace za su zaɓa. Dole wanda ya dace za su zaɓa. To sai ya zama na cewa ita kanta dimokuraɗiyyar kamar an bar ta a hannun mutanen da suke sakaka kawai, ba a tsarkake ta ba. To wannan ƙaton ƙalubale ne a harkar shugabanci. Sannan disagreement da nake faɗi shine ni ban yarda da kai a matsayin shugaba ba. Ma'ana kana shugabana amma da ka ce eh, abin da yake fara faɗowa a ƙwaƙwalwa na a'a ce, ƙarya kake mun. Kai kuma baka yarda da ni a matsayin wato talakanka ba. Lokacin duk da kaga ina mutsu mutsu zaka ce shege cuta ta zai yi.
Inna lillahi.
Wanda shi muka samu kanmu a wannan zamanin. Talaka bai yarda da shugabannin shi ba, babu bai yarda ba. Duk abin da suka fara shirya sai ga wata mugunta suke kullowa. Shi kuma shugaba yana kallon talakawa a matsayin maƙiya. Ƙoƙari suke su karya suke, ƙoƙari suke su wato su lalata tafiyar al'amarin shi. To wannan disagreement ɗin in ba a gyara shi ba ƙalubale ne mai girman da idan ba a gyara shi ba to harkar shugabanci na cikin matsaloli. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan kaga mun magana akan rashin cancanta, ƙalubale ne mai girma a harkar wato cancantan shugaba.
Mun yi magana akan wato abin da ya shafi rashin yarda tsakanin shugaba da wayanda ake shugabanta, shi ma ƙalubale ne mai girma. Abu na gaba shine wato gudanarwa. Dukkanin gudanarwan da ta zamana cewa babu ahaliya a cikinta, to ana samun tasgaro da tangarɗa. Misali kawai yanzu shugaba ne, saboda mutane sun bauta masa wajen ko sun taimaka masa wajen ɗarewa shugabanci, sai ya raba musu mukamai. Haka ne ko? Sai ya raba musu mukamai, sai kaga an samu matsala. Dole za a samu matsala. Me yasa? Saboda wannan ba an ba su don sun cancanta ba ne, an ba su ne saboda wani aiki da suka yi za a sakanka musu. So sai a samu matsala. Shi yasa zaka ga komai kamar bai aiki. Kuma suna yi, astaghfirullah, suna yin ƙoƙarin su. Kowa na so a ce ya yi delivery, kowa na so a ce abin da ya yi ɗin nan ya biya. To amma ba zai yiwu ya biya ba saboda bai cancanta ba. Faqidu shay'i la yu'tihi. Ba yadda za a yi wanda ya rasa, misali yanzu Bai da abu bai iya bayarwa.
Wanda bai da abu. Tunda ba ka da abun ballanta naka ba. Su da yadda mutane ke tsammani su ga daidai, ba za su ga daidai ba, saboda wanda ake tsammani ya ba da daidai din shi ma bai san daidan ba, baya kan daidai na.
Misali shugaba ya baiwa wanda bai san addini ba, misali sai a bashi mai ba da shawara akan addini. Kana ganin za a taɓa ba da shawarar da ta ce dangane da addini?
Ba zai.
Ko wanda ba harkar ilimi yake ba, ba educationist ba ne, sai a bashi ko commissioner ko wani mai ba da shawara akan abin da ya shafi education, za a samu abin da ya dace?
Ba za a samu.
To kusan abin da yake faruwa kenan. Za ka ga areas din ana ba ko da mutumin ya dace, za ga ya karatun ne kawai, ba wai ya cancanta ba ne. Misali yana da kwalin kaza an bashi amma bai cancanta ba, wato shi ba mai abun ba ne, yana dai da kwalin ne. Akwai bambanci ko? Ya samu certificate akan kaza, a shi ma sanin kaza ne, yana da bambanci. To za ga 'yan siyasan wato ko shugabannin ba su jawo wanda ya cancanta. Shi ma ƙalubale ne da idan ba a gyara shi ba to za a samu matsala mai girma. Sannan talakawa wayanda ake shugabanta ba sa taimakon shugaba, ba sa taimakon shugaba.
Kamar yaya?
Misali yanzu da muka yi ƙoƙari muka cincida shugabanmu ya hau sama, abin da duk kowanne mai yake so shine yana zaune sai shugaban nan ya aiko mai da moto, ya aiko mai da gida, ya aiko mai da abincin da zai ci, ya aiko mai da abubuwan da zai rayuwa da su, da abin da yake so. Yana so ya je Saudiya, shugaba ya ce mai jirgi kyauta ne, yana komai. To a lafiya da wannan shugaba ya yi. Wato ba a warware matsalar al'umma shine a gaban wayanda ake mulka ba, a'a, maslahar kansu shine matsalarsu. Da misali shugaban da aka ɗaura ya zama shugaba, dukkanin hannun al'umma za ta taru akan taimakon shi. Dukkanin hannun al'umma. Wannan duka akwai nusus da za su goyi bayan maganganun da nake yi na ta gudu saboda yanayin lokaci. Dukkanin hannun al'umma za su taimaki shi wannan shugaba din, za a samu nasara. Saboda haka ne wani abu mai kama da adawa, adawa da wannan lafazin ban san ko negative kalma ce ko positive kalma ba, ma'ana in an ce adawa me ake nufi?
Ƙalubale ne shi ma, kalubalanta ne.
Kalubalanta ko?
Eh, amma in aka kalle shi in bad way shi ne adawa a siyasa, kamar gaba ko ba za a kalle shi kamar
To kaga wannan in an kalle shi a matsayin kalubalanta ko wato kai sama shugaba tarnaƙi a cikin gudanarwan shi, tarnaƙi sa mai abin da zai tsaye da gudanarwan shi ta tafi, to wannan babu shi a addini, Allah bai yarda da shi ba.
ko kiyayya haka.
Idan ko an fuskanci adawa a matsayin wato wani allura ko wani ƙaimi da ake ƙara wa shugaba cikin yi ma al'umma abin da ya dace, to wannan abu ne da addini zai yarda da shi. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Wannan abu ne da addini zai yarda da shi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wasu cewa wannan al'amarin namu ba ma ba da su ga wanda suke so, ga wanda suka neme shi.
Shi shugabanci.
Wasu ne suka zo suna so, annabi ya wakilta su sallallahu alaihi wasallama akan su je su anso a zakka daga wurin wasu al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce al'amarin mun nan ba mu ba da shi ga wanda yake neman shi. Kaji?
To kuma wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, a bani shugabanci. Annabi ya ce mai, ina jin maka tsoron shugabanci. Ya ce shi dai yana so, Annabi ya bashi. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wato musibun da ke kan shugabanci, shugabancin al'umma shi yake nema. Ya gaya mai musibun da ke kan shugabanci, da ya ji sai ya dawo ya ce baya so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce mai, to kai din ne zaka kawo mun wanda kake so wannan nada. Shi kaga an bashi ko? To ba an bashi dan ya nema ba, an bashi dan an ga ya cancanta. Tare da haka aka gaya mai matsaloli da ke cikin shugabanci, wanda kila mun zo warware matsalolin kila Allah tabaraka ta'ala ya ara mana lokaci, za mu kawo hadisin insha Allah tabaraka ta'ala. To in ka kalla matsalolin da ke cikin wato ƙalubale, wannan kaɗan ne daga cikin ƙalubale. Idan adawa na nufin cewa ka wa mutum adawa don ka hana shi gudanarwa, kamar abin da muke fama da shi zuwa wannan ƙasar namu, a kirkiro da abubuwa mabambanta don wai kar shugabancin shi yayi kyau, saboda mu abin da muke so mu kifar da gwamnatin shi mu ɗaurata mu, wannan haramun ne a addini.
Yayi kyau. Addinin musulunci na
A iya kiran shi fasad fil ardi ko irhab ma, a mai hukunci irin na masu irhabi, saboda wannan muharaba ne ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mutanen da Allah tabaraka ta'ala ce sakamakon su a kashe su, ko a tsire su, ko a yanke hannayensu. Idan ya zama na cewa maslahar al'umma kake nema kai ka takure ka hana, misali al'amnu zaman lafiyan al'umma maslahar al'umma ne, sai wani ya tsaya shi ƙoƙarin shi sai ya ta kai sa'ai, ya ta kai da kawo, ƙoƙarin shi duk yadda zai lalata wannan zaman lafiyan dan a ce wannan shugaban ya gajiya. Wannan fasadi ne a cikin ƙasa, kuma wanda yake yin shi ya cancanci wancan hukuncin da ake wa wanda suka yi muharaba da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, ko wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sakamakon su gashi nan, ko a tsire su, aw yusallabu aw tuqatta aydihim aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw fil ard.
Ay yuqtalu
To kaga wannan muharaba ne. Saboda haka wannan nau'in adawan babu shi, kuma shi ɗin nan babba ne daga cikin kalubalen da muke fuskanta yau a wannan ƙasar tamu. Zaka ji misali masu adawa su ƙoƙarin su yadda za a yi wannan gwamnatin ta gajiya, ƙoƙarin su tallata yadda za a yi gwamnati ta lalace. Ba ina nufin sai wannan gwamnati ba, kowace gwamnati ta hau, masu adawa ƙoƙarin su su fitar da wani abu da zai zama na cewa an gajiyar da wannan gwamnatin don ta tuntsire wata gwamnati ta. Wannan haramun ne a addinin musulunci.
Amma da za a ce za a yi abin da ya kamata a zaburar da shugaba Don ya tashi tsaye.
Masha Allah. Ana nuna mai weak point din shi, shi yasa dole yake da bukatan wayannan ministocin ko wayannan umara din, umana duka yana da buƙatar su, wuzara duka yana da buƙatar su kusa da shi domin taimakon shi cikin aiwatar da maslahar al'umma.